A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kowa fatan alkhairi, musamman na mutanen mu na Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, Qatar, South Africa, Burkina Faso, Algeria, Nigeria, Tanzania da sauran ƙasashe da sauran mutane masu bibiyan wannan shafi na mai albarka, wato Ɗan Gatan Malam TV. To, insha Allah rabbi yau muna ɗauke da asirin tasarifi na fitar da sefa miliyan 6.5. Eh, insha Allah rabbi wannan miliyan 6.5 ne zai fita a cikin minti 20 nan take a cikin sauƙi. Insha Allah rabbi wannan asiri ne mujarrabi nan take a cikin sauƙi. Ɗazu mun fitar da wannan asiri ne, mun yi ma wani tasarifin. Shi ne muka ce to bari mu ɗauko hoton shi sai mu ga abin da ya kamata sai mu ɗora shi saboda al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama su amfana, musamman musulmanmu na faɗin duniya. Insha Allah rabbi don wanda ma muka yi wa wannan asiri ba ma musulmi ba ne, Kirista ne. Eh, insha Allah to kaga su za su iya ɗauka asiri nan take su je su buga kuma ya fitar da musu abin da ake so. Kai kuma wayanka da wannan son kuɗi naka sun hana ka ka je ka nemi arziki. Eh, ba wani bawa wanda Allah ya shi da talauci da kuma rashin kuɗi. In dai kuɗi shine matsalar ka, to insha Allahu rabbi wannan asiri ne mujarrabi, yankan wuƙa nan take a cikin sauƙi da izinin Allah. To masha Allah, kuma ga wanda kuka sani, ga lambobinmu nan za ku iya ɗauka ku yi mana magana ta WhatsApp ko kuma ku yi kiran mu nan take a cikin sauƙi insha Allah. Muna farin ciki, muna godiya gare ku sosai. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu, da Allah ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda sake samun asiri ku riƙa samun kai tsaye insha Allah rabbi. Amma wannan asiri ne mujarrabi wanda in dai ka san cewar ma baka shirya ba, kar ka ɗauki wannan namba ka yi mana magana. Idan kuma ka tabbatar da shiri, to insha Allah rabbi za ka iya magana a ko da wane lokaci. A shirye muke domin taimako musamman mutanen masha Allahu.